Amma tun sadda aka saukar da Alƙur'ani shekara 1400 da suka wuce, ana ƙalubalantar duniya, amma shiru kake ji kamar an shuka dussa. Wannan ko me yake karantar da mu? Babu shakka yana karantar da mu Alƙur'ani ya wuce ɗan adam ya ƙirƙiro shi ko? Kamar yadda kwamfuta ta gwadi. Kafirai ne Kirista suka sa Alƙur'ani a cikin kwamfuta. Suka ɗebi wani ɓangare na Alƙur'ani kurum, wani angul daga cikin Alƙur'ani, suka auna shi. Sa'annan suka ɗauki duniya ga baki ɗaya da rana da wata da taurari da dukkanin abubuwa waɗanda suke cikin sararin samaniya, waɗanda muke gani da waɗanda ba mu gani, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Suka ce kwamfuta ta auna musu, ta gwada musu shin wanne ne ya fi sauƙi a ce ɗan adam ya yi shi. Kwamfuta ta auna, ta auna, ta lissafa, sai ta nuna cewa ya fi sauƙi a ce ɗan adam shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu ga baki ɗaya, bisa ga a ce shi ya halicci Alƙur'ani. Suka fito da wannan binciken, suka tabbatar da shi, kuma duniya ta tabbatar da hakan ta faru. Sai dai kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya so ko? Tare da haka dai suka ce kuma ba za su iya barin addinin su su dawo ga musulunci ba. Ga jarida ta coci wadda cikin coci ake buga ta, Awake Magazine, wadda da farko ta ce akwai wuraren 5,000 errors in the Bible, ta dawo 20, har da ƙarshe aka ce there are about 50,000 errors in the Bible. A coci ake buga wannan jaridar kuma ta ambaci haka. To me ya kamata su yi tun da dai akwai kurakurai cikin Bible? Sai su aje shi gefe ko? Don shi na Martin Luther, wanda shi ma kashe shi aka yi, ya ce the most dangerous book on earth is Bible. Mafi hatsarin littafi a doron ƙasa shine Bible. Ya ce don haka ku sanya shi cikin loka, ku sa makulli ku rufe, kada ku buɗe shi domin ba zai kawo muku alkhairi ba. To littafin Allah shine Alƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Alƙur'ani, wal hikimata, da kuma hikima. Abinda ake kira alhikimatu a nan shine sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zantutukan shi da ayyukan shi da siffofin shi da abubuwan da aka aikata gaban shi bai yi hani ba ko? Waɗanda su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko ga littattafai nan cike da hadisan. Ka ɗauko littafin Sahihul Bukhari, ga Sahihu Muslim, ga Sunanu Abi Dawud, ga Aljami na Tirmizi, ga Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, ga Sunanu Ibn Majah. Wayan ga su a kutubu sita ko? Ba nan ɗaya suka tsaya ba. Akwai littattafai waɗanda ma sun gabaci waɗannan littattafan shida. Akwai littafin Muwatta na Imamu Malik. Akwai sunan, ga sunan masu yawa, su Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi. Akwai Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i. Akwai Sunanud Dara Qutni, akwai Sunanud Darimi. Ga sunan, akwai masanid irin Al-Musnad na Imamu Ahmad, akwai Musnad na Abu Dawud al-Tayalisi, sannan akwai Musnad na Baqi bin Makhlad. Akwai littattafai, ga su ga littattafai na waɗanda suke kiran kansu sahihi, irin su Sahihu Ibn Hibban da makamantansu. Littattafai ne dai waɗanda suke masu tarin yawa, waɗanda dukkaninsu hadisan Annabi ne ke ciki. Duk da yake daga cikin hadisan, cikin wasu daga cikin littattafan, ana samun waɗanda ba su tabbatu ba, ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka musulmi sai mu rungumi waɗannan littattafan, mu karance su, mu fitar da hadisan da suka inganta mu yi aiki da su, waɗanda ba su inganta ba kuma mu watsar da su. Domin babu yadda za a yi mu ci nasara irin wannan kisan kiyashi da ake ma musulmi a yau, irin wannan yaƙin wanda aka ƙullo aka ɗarmo ma al'umman musulmi, sama ta yi jajir, ana zubowa da iska wanda yake tafe da duwar watsu da zafi ga al'ummar musulmi a yau.
To ba za mu fita cikin irin wannan yanayin ba wallahi face sai mun rungumi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu yi zaɓi, duk abin da Annabi ya zo da shi mu rungume shi, mu yi aiki da shi. Allah maɗaukakin sarki ke cewa fa ma atakumur rasulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu, dukkanin abin da manzo ya zo muku da shi, ba a keɓe ku ɗaya ba, ga baki ɗaya, fa ku zuhu, to ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ku ya hane ku da shi, fantahu, to ku hannu. Kun ga Allah ya ba mu lasin ko cikin Ƙur'ani na cewa mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin wani zai ce to ni dai gaskiya Ƙur'ani ya ishe ni, duk abin da na gani cikin Ƙur'ani zan yi aiki da shi, amma ba zan yi aiki da hadisi ba. To ba za ka iya aiki da Ƙur'ani ba sai ka yi aiki da hadisi, domin Ƙur'anin shi ya ce a yi aiki da hadisi. Shi ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. A wani gurin ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim, cewa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Don haka duk wanda ya bi Annabi ba zai ɓace ba, duk wanda ya riƙi hadisan Annabi ya yi aiki da su ba zai ɓace ba. Amma babu taɓewa mutum ya riƙi Alƙur'ani ya ce na wurga hadisi gefe. Ire-iren waɗannan mutanen waɗanda suke da wannan aƙidar, da yawansu sun waye gari yanzu ko sallah ba su yi. Wasunsu sun ce sallah guda ake yi ga sati, ita ce sallar Juma'a. Wasu kuma sun ce sallah kawai idan ka tashi yin sallah ka ɗaya zo ka yi abikka ka hita ka wuce, babu adadin raka'o'i na kowace sallah, babu wani bayani na ga abin da za a karanta cikin sallar ko menene, kawai dai ka yi karatun kawai ka wuce. Wasu ma sun ce ka ɗaga hannu ɗaya ka yi addu'a, shi ake nufi da as-salat. Don haka suna nan cikin duniya yanzu haka, ƙasashen Amerika da sauran Yahudawa sun ɗaure musu gindi, suna buga musu littattafai kyauta, ana zagayawa da littattafan cikin duniya domin a yaɗa wannan mummunar aƙida ta cewa za a bi Allah amma ko ba za a bi manzon Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Wanda mutanen suna ta ƙara yawa. Yau kusan shekaru 14 da suka wuce, na taɓa haɗuwa da masu wannan aƙidar. Suka zo mini cewa ai suna kula da yadda nake tafiyar da al'amura, don haka suna gayyata ta zuwa ga wannan fahimtar tasu. Ai za a bani mota, za a bani kuɗi, za a yi mimme, kuma za a kawo min littattafai in karanta. Ni ce a'a, ni ba ni da buƙata. To haka al'amarinsu yake, suna nan suna zagaye suna biɗar mutane. Idan ka fita a nan makwabciyar Najeriya, ƙasar Nijar, wallahi za ka yi mamaki. Idan ka riƙe ganinsu za ka yi mamaki. Suna nan sun ce su sun yarda da Allah, kuma za su bi Allah, amma Annabi Muhammad bai isa su bi shi ba, bai isa ya fassara musu Alƙur'ani ba. Shi malamin da ke fassara Alƙur'ani yana karantawa ya isa ya fassara, amma kuma Annabi bai isa ba. Mu ko mun ce musu tafsirin Alƙur'ani mai girma ana samu ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huwa mufassirul awwal, idza jaa tafsiruhu fala yultafatu ila tafsiri ahadin min alalamin. Idan tafsiri ya zo daga Annabi to ba mu juyawa mu kalli na kowa, muna na riƙe da sunnar nan ta Annabi. A ƙarƙashinta ne aka haife mu, kuma a cikinta ne muke rayuwa, kuma muke roƙo Allah ya kashe mu a cikinta, kuma ya tayar da mu gobe kiyama a cikinta. Don haka wajibi ne ga musulmi ya yi riƙo da Annabi. Bayyuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatawa Ya ce kada in haɗu da wani daga cikinku gobe kiyama wanda a nan duniya ya yi kwance bisa ga gado ne na sarauta, ya biɗi kujera, ya ɗora ƙafa bisa ƙafa, yana kiɗin ƙafa, yana kiɗin kai, a zo mishi da hadisi daga gare ni, ya ce a shi dai ƙur'ani ya ishe shi, bai aiki da hadisi. Ya ce to irin wannan kada ko ya dube ni a gobe kiyama. Kuma annabi ya ba mu labari ire-irensu, ya ce inna ummati ya atuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min asaril wudu. Al'ummata za su zo gobe kiyama suna da wani tambari, suna da wasu alamomi da nake gane su da shi. Gurran, suna masu farar fuska, muhajjalin, suna masu farfarun ƙafafuwa da hannuwa. Fuska za ta yi kamar fluorescent, inda duk ɗan al'ummar annabi yake idan ya tsaya zai zama kamar fluorescent. Gaban nan na alwala da yake wankewa za su zo suna ƙyalƙyali, suna haske. Ya ce to a nan zan iya gane al'ummata cikin taron ƙiyama. Ya ce sai in ta jawo mutanen al'ummata, wa ana faratuhum ila haudi. Ya ce ne zai yi musu jagora har zuwa ga tafkina na Alkausar, tafkin da wanda duk ya sha daga cikin ruwan shi to bai kishirwa har abada. Da ka kurba shi baka koma jin kishirwa har abada. Ruwan shi sun fi madara fari, sun fi zuma zaƙi, sun fi daɗi daɗi. Kofukan da suke gewaye da wannan tafkin sun fi taurarin da ke cikin sama yawa. Su ko taurarin nan da ke cikin sama, da za a ba kowa tauraruwa tiriliyan 100, to da waɗanda za su rage sai sun fi waɗanda aka rabe yawa saboda yawansu. Don haka haka tafkin na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. To annabi ya yi jagora, ana tafi zuwa ga tafki, sai ga ɗaya wasu mutane suna juyawa, suna rugawa, suna sheƙawa da gudu, gudu kawai suke ta yi. Annabi yana halumma halumma, kai ku dawo, ku tsaya, ku dawo. Sai a ce mishi ai qad baddalu ba adaka ya rasulullahi, an kore su ne saboda sun hurhura addini bayan wucewarka. A lokacin da kana nan idan ka ce a yi, kana cewa a aikata abu kaza, su Abubakar as-Siddiqul Akbar za su miƙe su aikata. Kana cewa a daina kaza, su Umar al-Faruq za su daina. Haka tafiya ta ci gaba da tafiya har aka kai ga waɗannan mutanen waɗanda idan aka ce musu ƙala Rasulullahi su ce ba za su ji ba, ba su aikatawa. A haka ma suka ce Kala Kato ko? Wane ne ƙaton a wurinsu? Shi ne annabi. Tunda idan ka ce musu ƙala Rasulullah sai su yi Kala Kato ne. Don haka su a wurinsu ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanci su kire shi da sunan ƙato. To ya za a yi su yi tunanin annabi ya gargada tare da su a je tafki Alkausar a sha ruwa? Don haka sai a kore su, a faɗa ma annabi ai sun furfura, su ne masu cewa Kala Ƙato idan an ce musu ƙala Rasulullah. Ana faɗi haka fa sai annabi ya ce fasuhuƙan fasuhuƙan, ai can da su, ai can da su, ba ni ƙaunar su ko ba ni son ganin su. Ya kake ganin wanda annabi ya ce a kore bai son ganin shi a gobe kiyama? Anya zai samu tsira? Kun ga ba zai taɓa samun tsira ba. To a haka irin waɗannan mutanen za su ƙare. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba littafi na ƙur'ani ɗaya ya karantar ba, a'a sai da ya karantar da alhikima, alhikima kuma ita ce as-sunna. Sai da ya karantar da littafin Allah, sa'an nan kuma ya karantar da sunna, wadda ita ce fassarar littafin na Allah. A cikin Alƙur'ani za a ba da a ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah. Ya ake yin sallar? Kana gwada mana cikin Ƙur'ani inda aka ce a yi subahim raka'a biyu, a zuhur huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, a yi sallar juma'a raka'a biyu? Duka babu shi a cikin Alƙur'ani, cikin hadisai yake. Ashe wanda bai yarda da hadisan ba kenan waɗannan sallolin bayyansu, sai dai ya bar kuɗa ya abin da ya ga dama ko? An samu mutane da dama da Amerika ta ɗauka ta je ta yi brainwashing nasu, Aka karantar da su larabci mai zurfi, aka karantar da su ƙur'ani, aka karantar da su hadisi, wanda da yawa daga cikinsu ma sai da suka haddace alƙur'ani. Sa'annan aka cusa musu wannan aƙidar, aka gamo su da kuɗi, aka ba su tsaro, aka ba su dukkanin wani abu na taimako, suka zo suka ci gaba da yaɗa irin wannan aƙidar, wanda a ƙasar Indiya akwai musulmi sun fi su miliyan 20 masu irin wannan aƙidar. Akwai ƙasashe na Turai da dama, mutum ya musulunta sai su zo bishi da irin wannan fahimtar, sai su kwashe shi. Ana a haka sai kaga ya dawo yana zargi. Wani ma daga cikinsu idan an ce Imamu Malik sai ce Makiyal ko? Makiyal yake ce ma Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Alimul Madina, Amirul Mu'minina fil Hadis. Wanda mukan wallahi a wurin 'ya'yan sunna Imamu Malik babban malami ne mai girman daraja. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara rubuta littattafan hadisi ko? Akwai na farkonsu shine Ibn Shihabin Az-Zuhri, awwalu jami'ul hadisi wal asar, awwalu jami'ul hadisi wal asar Ibn Shihabin amirul lahu Umar, wa awwalu jami'in lil abwabi jama'atun fi asrin zuktirabi kabni Jurayjin wa Hushaym Maliki, kamar yadda Imamu Sayyidi yake faɗi a cikin Alfiya. Wanda ya fara rubuta littafin hadisi a duniya shine malamin Imamu Malik wanda ake kira Ibn Shihabin Az-Zuhri. Kuma ba wai sun aje Qur'ani gefe ba, sun ɗauki hadisi, a'a, mahaddata Qur'ani ne ga baki ɗayansu. Ibn Shihabin da radda ya fara buɗe Alƙur'ani ya duba, cikin kwanaki 80 ya haddace Alƙur'ani. Don haka mahaddata Alƙur'ani ne, masana Alƙur'ani ne ciki da waje. Umar bin Abdulaziz shi ya ce ya rubuta littafin na hadisi. Bayan wucewar shi kaɗan sai wasu malamai suka dawo suka rubuta littattafan na hadisi bisa ga babu ba na fiƙihu, a ce babin sallah, babin azumi ko da makamantan wannan. Su ne kamar Ibn Jurayj, akwai Hushaim, sannan kuma akwai Imamu Malik, waɗanda su suka fara. Imamu Malik ya karantar da ɗalibai masu yawan gaske, wanda makarantar shi saboda gwaggoriyon da ake wajen karatu har mutuwa ake yi. Makaranta ce wadda ake zuwa daga ko'ina faɗin duniya ana ɗaukar ilimi, wanda daga cikin ɗaliban shi aka samu waɗanda suka karantar da su Imamul Bukhari. Cikin ɗaliban Imamu Malik na aka samu malamai Imamul Bukhari ko? Su Abdullahi ibn Maslama bin Qa'anabi al-Qa'anabi da ire-irensu, su Abdullahi ibn Yusuf da makamantansu, suna da yawa waɗanda suka karantar da ainihin Imamul Bukhari, kuma suna cikin ɗaliban Imamu Malik, suna da yawan gaske. Suka yi sunna aiki wanda yake gagarumi, wanda Allah ya halicce su ne kurum don suwa addini ne aiki. Ha mutumin da zai zaunawa ya haddace hadisi miliyan 3, wace irin ƙwaƙwalwa ce? Kai kanka ka san dai zaɓi ne na Allah ko? Wannan kuma shine Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru fil mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal. Daga farko ya ce ya haddace hadisi miliyan 1. To gabanin ya mutu sai da ya ambata ya ce wallahi abin da ke cikin kanshi sanadan wa matana hadisi miliyan 3. Su ne waɗanda ma in sun shiga kasuwa sai dai su rufe kunnuwa, domin kada ya haddace cinikin da ake yi cikin kasuwa. Duk abin da ya zo za su haddace ne kurum. Don haka yan uwa musulmi, biyar hadisi wajibi ne gare mu. Akwai ayoyin Alkur'ani masu yawa waɗanda malamai sun saba karanta mana su, babu buƙatar sai an tsawaita, waɗanda suke karantar da mu cewa lalle sai an bi Alkur'ani kuma sai an bi sunna. Wanda ma duk ya raba Ƙur'ani da sunna, to kamar yana son ya rushe kalma ta shahada ko? Domin baka cewa la ilaha illallah kai shiru, sai ka ce mi Muhammadu Rasulullah.
To ka bi Allah sannan ka bi manzo Allah ko? Allah na cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku bi Allah sa'annan kuma ku bi manzon Allah. Allah ya ta ambata mana wannan. Kai wani gurin ma cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يطع الله ورسوله فقد ضل ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumini namiji, wala mu'minatin, haka ma ba abin da ke yiwuwa ba ne ga mumina mace. Sai aka zo da shi na kira mu'minin da kuma mu'minatin ko? Sannan can gashi an zo da abin nan ma'an nafiya, wanda malamai sun san da wannan ka'idar. Idan na kira ta zo cikin siyaƙi na nafi, me take fa'idantarwa? Kun ga tana fa'idantar da gamewa, shine ta ummu, tana gamewa ga baki ɗaya, cewa muminin nan ko Abubakar As-Siddiq akbar ne, ba a ɗebe ko ɗaya ba. Ba abin da ka yiwa ba ne ga mumini namiji kowane iri ne, wala mu'minatin, kowace irin mumina ce kuma. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, sai ba a ce idza qada Allahu amran ba ko? Idan Allah ya hukunta al'amari cikin Alqur'ani, wa rasuluhu da manzon shi cikin hadisai, to ba abin da ke yiwa ba ne ga mumini namiji ko mumina mace an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zamanto zabi ya kasance gare su. Da an ce qala Allahu sai ka ce samina wa atana. Haka ma da an ce qala Rasulullahi ka ce samina wa atana, domin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an ka ce. Sannan annakiratu fi siyaqin nafi ta ummu, don haka wanga umumi ne. Shi yasa wani lokaci Abdullahi bin Abbas ana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani na cewa qala Abu Bakrin As-Siddiq, sai ce wallahi an kusa a mana ruwan dora watsu da sama, ina ce maka qala Rasulullahi kana ce mini qala Abu Bakrin. Don haka manzon Allah yana da cikakken lasisi na abi shi, kuma duk wanda ya bi shi wallahi ba zai ɓace ba. Sannan yi ma manzon Allah da'a yi ma Allah da'a ne ko? Man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya ma manzon Allah da'a to faqad ata Allah, tabbas ya yi ma Allah da'a. Don haka in manzon Allah ya ce ka yi, idan kai ka yi ma Allah da'a, to mafhumul mukhalafa, idan ya ce ka bari ka ki bari fa, ka saba ma Allah kenan. Tunda yi mai da'a yi ma Allah da'a ne, to bijire mishi fa bijire ma Allah ne. Ashe ko Qur'anin baka bi ba idan dai baka bi hadisan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ga littattafai nan da aka rubuta birjik na hadisi waɗanda za ka karanci ilimi ɗanye-ɗanyen shi daga bakin mallayan anil hawa, wanda bai magana ta son rayuwa. Duk abin da ka ji ya furta ya ambata, in huwa illa wahayin yuha, wahayi ne wanda aka yi mishi daga Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙe sunnan nan ta annabi jabau-jabau, domin ku ya ba mu labarin nan gaba sai an kusa a fizge ta daga hannun mutane, a riƙa ɗora mu akan fitintinu daban-daban, mai ta yaƙin juna, wanda wannan yana daga cikin plan na Yahudu. Idan mun saki sunna sun san ba mu tare da taimakon Allah, to sai su far muna su yi ta kisa. Ko mun ɗaga hannu mun ci ya Allah ka sauwaƙa mana, bai sauwaƙawa, domin ba mu riƙe da gaskiya. Don haka mu zabura mu riƙi hadisan nan na annabi mai ta karatunsu. Dukkan wata shari'a ta duniya da lahira tana cikinsu. Don haka annabi ya zo ya karantar da alkitab da kuma alhikima, ita ce sunna. Wa yuzakkihim, sa'an nan ya tsalkake su daga bautar gumaka. Domin ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka, ya tashi aka haife shi garin Makka, Ya tarar da suna bauta ma gumaka ko? Ba su da aiki sai bautar gumaka. Har ya girma a cikinsu yana ganin su suna bautar gumaka. An cika ɗakin Ka'aba da gumaka, an cika masallacin Ka'aba da gumaka, an kekkewaye garin Makka da manya-manyan gumaka, ƙauyuka ma da gumaka. Duk haka duka yankin Larabawa, duk inda ka je za ka tarar da gumaka ga suna an sassaƙa ana bauta ma.